Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Jam'iyyar APC a jihar Kaduna ta ce ta mayar da hankali ne akan tabbatar da nasarar shugaban ƙasa Bola Tinubu a zaɓen 2027, ba ficewar tsohon gwamnan jihar daga jam'iyyar ba. Yayin da jam'iyyar APC a jihar Rivers ta baiwa gwamnan jihar wa'adin sa'o'i 48 da ya sauka daga kan kujerar gwamnan jihar. A dai jihar ta Rivers, Majalisar Dokokin jihar ta bayar da umarnin kama shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar bisa ƙin amsa gayyatar majalisar. Jami'an 'yan sanda sun kama wasu mutane da ke satar kayayyakin wutar lantarki a jihar Adamawa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 10 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Jam'iyyar APC a jihar Kaduna ta bayyana cewa ko kaɗan ba ta damu da bisa sauya shekar da tsohon gwamnan jihar Malam Nasir El-Rufai ya yi zuwa jam'iyyar SDP ba. Sakataren jam'iyyar na jihar Alhaji Yahaya Baba Fate ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Jam'iyyar ta ce a halin yanzu ta mayar da hankali ne akan nasarar shugaban ƙasa Bola Tinubu da gwamna Uba Sani a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Baba Fata ya kuma nuna gamsuwarsa da yadda jam'iyyar ke ƙara ƙarfi a jihar. Yana mai cewa gogaggun 'yan siyasa na ci gaba da shigowa cikin jam'iyyar ta APC a kodayaushe. A nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar SDP a zaɓen 2023 da ya gabata, Adewale Adebayo, ya taya tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai murnar shigowa jam'iyyar ta SDP. Adebayo ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Adebayo ya ce jam'iyyar ta SDP tare da mambobinta na maraba da shigar El-Rufai cikinta, wanda hakan babban nasara ce. Ɗan takarar shugaban ƙasar ya bayyana cewa shigar Nasir El-Rufai jam'iyyar hakan zai bayar da damar haɗa kai da shi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da kuma yaƙi da talauci a Najeriya. Tsohon gwamnan na Kaduna ya koma jam'iyyar ta SDP ne daga jam'iyyar ta APC a yau Litinin ta cikin wata sanarwa da ya fitar. A nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta tabbatar da kama wasu mutane uku da ake zargi da satar kayayyakin wutar lantarki a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Yahaya Suleiman Nguroje ne ya tabbatar da haka cikin wata sanarwa da ya fitar. Nguroje ya ce mutanen da ake zargi na lalatawa tare da satar kayayyakin wuta a ƙauyen Bororo da ke cikin ƙaramar hukumar wato Michika ta jihar. A cewar sa kakakin rundunar, jami'an nasu sun kama waɗanda ake zargi ne a lokacin da suke gudanar da sintiri a jiya Lahadi, inda kuma suka kama su ɗauke da wayoyin wutar a tare da su. Kakakin ya ce bayan kama su masu laifin sun amsa laifin da ake zargin su da shi, inda ya ce suna ci gaba da bincike a kansu kafin ɗaukar mataki na gaba. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya Da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266. To madalla, barkanmu da dawowa. Jam'iyyar APC a jihar Rivers ta buƙaci da gwamnan jihar Siminalayi Fubara ƙarƙashin jam'iyyar PDP da ya yi murabus daga kan kujerar gwamnan jihar. Jam'iyyar ta bayyana gwamna Fubara wato ta baiwa gwamna Fubara wa'adin sa'o'i 48 da ya yi murabus ɗin ko kuma majalisar dokokin jihar ta ɗauki matakin tsige shi daga kan kujerarsa. Shugaban jam'iyyar APC a jihar, Chief Tony Okota, ne ya tabbatar da hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a yau Litinin a garin Fatakwal, babban birnin jihar. Shugaban jam'iyyar na jihar na zargin Fubara da cin zarafin shugaban ƙasa Bola Tinubu a lokacin da shugaban ke ƙoƙarin samarwa da jihar mafita akan rikicin da ke faruwa a cikinta. Okota ya bayyana cewa ƙoƙarin cin zarafin shugaban ƙasa da Fubara ya yi, hakan kaɗai ya isa a sauke shi daga kan kujerar gwamnan jihar. A cewarsa, jam'iyyar APC a jihar ba za ta tsaya ta sanya idanu ba. Fubara na raina shugaban ƙasa, inda ya ce kotun ƙoli ma ta tabbatar da hakan tare da samar da wasu shaidu a kai. Tony Okota ya buƙaci da Fubara da ya yi gaggawar sauka daga shugabancin jihar cikin salama ko kuma a ɗauki matakin tsige shi. A dai can jihar ta Rivers, majalisar dokokin jihar ta bayar da umarnin kama shugaban majalisa wato shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar wato Adolphus Enebeli. Majalisar ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Martin Amaewhule ta bayar da umarnin a zaman da ta gudanar a yau Litinin, bisa ƙin amsa gayyatar da ta yi masa. Majalisar ta gayyaci shugaban hukumar zaɓen jihar ne domin ya yi mata ƙarin bayani dangane da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar tun a ranar 5 ga watan Oktoban shekarar 2024 da ta gabata. Sai dai hukumar zaɓe ta kuma sake shirya gudanar da wani zaɓen ƙananan hukumomin jihar a ranar 9 ga watan Oktoban shekarar nan da muke ciki ta 2025, bayan kotun ƙoli ta yi watsi da zaɓen da aka yi na watan Oktoban shekarar 2025 wato 24 da ta gabata. Hakan ya sanya majalisar ta aike da gayyata ga shugaban hukumar zaɓe da kwamishinoninsa da su bayyana a gabanta domin yi mata ƙarin bayani bisa dalilin da ya sanya aka soke zaɓen tare kuma da shirya wani sabon zaɓen. A zaman majalisar ta bayi wato a zaman majalisar na baya ne dai majalisar ta baiwa shugaban hukumar zaɓen jihar wa'adin sa'o'i 48 da ya bayyana a gabanta don amsa mata tambayoyi, inda ya ƙi halartar, yayin da bisani kuma ta ƙara aike masa wato ta ƙara bashi wa'adin sa'o'i 72 da ya bayyana a gabanta, Inda ya ƙi amsa kiran nata, wanda hakan ya sanya majalisar ta bayar da umarnin kama shi. Sai dai kuma bayan aika masa da gayyatar shi da kwamishinonin hukumar, hakan ya sanya suka ɗauki matakin shigar da ƙara gaban kotun jihar don dakatar da majalisar daga gayyatar da ta yi musu, bisa cewa ba za wato ba ta da hurumin da za ta tilasta musu cewa sai sun bayyana a gabanta, inda suka buƙaci da kotun da ta dakatar da majalisar daga gayyatar da ta yi musu. A nan kuma jami'an sojin Najeriya na Operation Fansan Yamma a jihar Zamfara sun samu nasarar hallaka wani ɗan ta'adda mai suna Yalo Aboki, wanda ya kasance aboki ne ga ɗan ta'addan nan da aka jami'an sojin suka hallaka mai suna Hassan Bamamu. A wata wallafa da mai sharhi kan sha'anin tsaro Zagazola Makama ya fitar a yau Litinin, ya ce jami'an sun hallaka Aboki ne a lokacin da suke gudanar da sintiri a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Wasu majiyoyin tsaro sun shaidawa Makama cewa jami'an sojin sun hallaka Yalo Aboki ne a mako guda kenan da hallaka abokin ɗan ta'addancin nasa Hassan Bamamu, wanda hakan ya sanya Yalo ya ƙara ƙaimi fiye da baya wajen aikata ta'addanci a jihar ta Zamfara. Yalo dai na aikata ta'addanci ne a yankunan Bamamu, a Gama Lafiya, Ɗan Mali da kuma Maƙera. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin Etan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayar nake cewa mu yi saurin lafiya.